KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke gani, ga mu a nan kasuwar 'yan gwari da ke nan birnin Kebbi, inda muka ziyarci wannan kasuwar. Idan ba manta ba, kwanakin baya mun ziyarci wannan kasuwar inda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da kwangilar gyaran wannan kasuwar ga 'yan kasuwar tumatir, a taƙaice dai gwari kenan. Bayan mun ziyarce ta kwanakin baya, gashi Allah ya sake mai da mu domin ganin inda aka kwana, ina kuma aiki ya dosa. Ku kasance tare da mu domin ganin yadda aikin na kasuwar 'yan tumatir zai wakana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shehu Imamu Zauro.
Shehu Imamu Zauro, ga mu kasuwar 'yan tumatir inda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da damar a gyara ta kuma a yi mata gyara ingantacce. Menene matsayinka a wannan kasuwar?
Matsayina kamar site engineer ne mai kula da aikin da gwamnatin jihar Kebbi ta basuwa a wa kasuwar 'yan gwari ta 'yan tumatir da tattasai da albasa. Kuma abu ya nuna da ka shigo wurin ga kasancewa in Allah da aiki ya kan kama, babu kama hannun yaro.
To me za ka iya ce mana wannan gyaran kasuwar da ake yi, ɓangaren wani ci gaba kake ganin an samu na gyaran wannan kasuwar?
To da farko dai muna karawa Allah godiya da ya bamu Dr. Nasiru Kauran Gwandu. Kuma tsakani da Allah, masu maganar siyasa su kau da maganar siyasa su taho mu wa jihar mu aiki. An yi gwamnoni da dama, amma dai tsakani da Allah mu samu gwamna mai kishin jiha irin Dr. Nasiru Kauran Gwandu. To ban ce ba a samu ba, to amma dai sai an bincika. Don duk wanda ya shigo kara, to ba Kebbi State ɗaya ba, Najeriya ma ka shigo kara 'yan gwari an ka ce wai suna gwamnatin jihar Kebbi ta ce a yi musu wanga, kai ka san gwamna ya kula da su kuma ya tsaya a yi musu aikin ƙwarai. Don ina iya cewa duka Najeriya muna jayayya da kowa, in dai ka so 'yan gwari ta a iske an gyara ta tsatsatsab haka, a ce ƙarƙashin Dr. Nasiru Isar Kauran Gwandu ne, shi ma abin jin daɗi ne ga al'ummar jihar Kebbi.
To alhamdulillah, 'yan kasuwar gwari sun samu gyara kuma an gyara musu kasuwar su domin inganta kasuwancin su. Me a kiran ka zuwa ga su masu sana'a kayan gwari?
To gaskiya kira na na farko dai ga 'yan kasuwar gwari, na farko dai tsakani da Allah a ce kana kasuwanci cikin wagga kasuwa da mai girma gwamna ya musu, a ce baka zaɓe shi ba, tsakani da Allah abu na farko ka fara rashin nuna goyon baya da ci gaba da irin waɗanda ayyuka na alkhairi. Don muna fatar ba nan ɗaya cikin garin Birnin Kebbi ba, duk wata 21 local government, da izinin Allah 'yan gwari sai sun shaida, ba su ɗaya ba, duk wasu 'yan kasuwa sai sun shaida cewa Ƙauran Gwandu zai taɓa kowane fanni. Kuma alƙawalin da ya ɗauka ba wai sai ka hito ga baki ka ce za ka yi kaza ba, a shi a ƙasa ne kawai aiki ka gani yana yi. Shi ba cewa haka zai yi kaza farfaganda ba, a'a, sai dai kaga kawai ana aiki. So kuma kira na biyu, yadda gwamnati ta yi tsaye ta kashe maƙudan kuɗi ta yi musu aiki, to su kuma haƙƙe ne nasu, kada su ce a'a gwamnati komi sai ta yi musu. Su kuma yanzu daga ran da an kai handing over shaguna kasuwancin su gare su, to ya kamata su kula da ayyuka, gyara wuri, tsafta wuri. Wani abu in ya lalace ba a cewa sai gwamnati dole. Ita gwamnati kowa gwamnati ce, saboda in ka ce dole dole a'a sai gwamna ɗaya zai yi, to kaga abubuwa za su lalace. Amma da ni da kai da suwa mun ga abin da gyaran da bai kai ya kawo ba wanda muna iya yi, to mu tsaya mu yi, ba dole sai mun ce gwamnati ta to ta yi dole dole ba. Kuma alhamdulillah ina ƙara baka tabbaci, wanga aiki da kamfanin ga da kaga yana yi a Habab ƙarƙashin injiniya Habibu Geza, da izinin Allah za ka ga aikin ya bambanta da kowane irin aiki, saboda shi kullun muradi ne a tsaya a wa al'umma aikin ƙwarai, saboda ba wai a gyara yau gobe a dawo ba, a'a, a ce a ɗibi shekara 20 ba a waiwayo ba. To shine muradinmu.
Sunana Ɗahiru, Ɗahiru Muhammad.
Kuma mun sani cewa daga waccan tsohuwar kasuwar kuka taso kuka dawo nan, inda mai girma gwamna ya ba da gyaran ta.
Haka.
Ya kuka ji zaman ku nan, kuma ya kuka ji da mai girma gwamna ya ba da gyaran wannan kasuwa?
Gaskiya nan zaman mu nan ba takura muke ba, alhamdulillah. Yake duk inda mutum yake, inda ya tawakkali ga Allah, insha Allah zai samu abin da ya ci gwargwado. Ba takura muke ba gaskiya. Kuma muna Farin ciki da wancan aiki da mai girma gwamna sa yi, kuma aikin gaskiya da an ka fara shi ba a tsaya ba. Kuma insha Allah rabbi, abinda dai an makasudi a samu na wannan aiki, insha Allah an same shi. Sai dai sauran ɗaya abin da ya rage kaɗan na iri gyare-gyaren da za a yi nan kuma da lokacin da za a bamu da koma shi ba mu sani.
To ga shi an gyara kasuwa, amma na tabbata ko da a gyara kasuwar nan buƙaci kuke da a gyara ta. Me ai kiran ka zuwa ga 'yan kasuwar ku da su kula da wannan gyaran da mai girma gwamna musu?
Kamar kirana ga 'yan kasuwanmu bisa ga wannan alkhairi da ya zo mana na gyaran wannan kasuwa tamu, to ina son in tabbata mana insha Allah rabbi, mai girma gwamna ya sani jama'an mu, 'yan kasuwanmu, muna ƙara ba shi goyon baya 100% akan wannan tenuwa tashi da yake son ya cika ta biyu, ta huɗu, insha Allah muna masu ba da goyon baya. Kuma Allah yadda wannan aikin da aka yi muna, mun yi farin ciki da shi, da yake mu taɓa samun wata gwamnati wadda ta kula da mu zamantakewar mu ta kasuwancin mu wannan bagire namu sai ga wannan gwamnati ta mai girma gwamna. Da haka muna godiya yadda ya yi muna. Allah shi ƙara taimakon shi akan tahiyar shi, buƙata shi da yake buƙata, Allah ka biya mana gaba ɗaya.
Abubakar Langido.
Malam Faruku, ga ka kasuwar 'yan tumatir.
Na'am.
Mun sani cewa kai ɗan kasuwa ne a ɓangaren kasuwar tumatir.
Gaskiya.
Kuma gwamnan jihar Kebbi ya ba da gyaran kasuwar tumatir inda kuka taso daga can. Ya ka ji zaman ku?
A gaskiya alhamdulillahi, ba wata matsala, da yake dama nan mun ka tashi muka koma can. To dawowar mu nan gaskiya ba mu haɗu da ƙalubale ba tunda mun riga mun saba. Kuma alhamdulillah gaskiya muna farin ciki da wancan aikin da aka yi, kuma aiki ya ɗarmi niyya ƙwarai kuwa.
Ya za ka iya kwatanta farin ciki na ganin wancan gyara da mai
Gaskiya abin ba zai misaltu kai tsaye ba, saboda abin gaskiya akwai farin ciki matuka, saboda an zamanantar da kasuwar, an yi mata tsari yadda ya kamata. Gaskiya alhamdulillah.
Kasuwar tumatir gwari kasuwa ce wadda yawanci masu yin ta za ka iske wuraren su ya yi kace-kace da yawa. So wannan gyaran da aka yi kamar an yi mai da wuri ne da kasa irin kasuwa ce ta 'yan Cana ko ta ƙasashen Turawa da suke gyara kasuwarsu. Wani kira kake da shi zuwa ga 'yan kasuwar ku da su tsaya su kula da wannan wurin yadda ya kamata?
Gaskiya alhamdulillah, tsari kan an yi tsari gaskiya kamar yadda ka faɗa kenan, irin kamar tsarin ƙasashen waje. Kuma insha Allah ga yadda an kai tsarin, mu ma kan mu ai da ganin tsarin mun san ba tsari ne wanda ya kamata a ce an banzantar da shi ya zama ta kazantaccen wuri ba. Dole na mu ɗauki mataki, da yake muna da shugabanni kuma suna ƙoƙari, za su kokarta ƙwarai kuma wajen faɗakar da mu, irin muna bayanin ga yadda ya kamata abubuwa su kasance, kuma insha Allah za mu kiyaye.
To akwai wani abu sani cewa idan mutum ya kyautata maka, za ka kyautata mishi.
Na'am.
Idan mutum ya maka abin alkhairi, za ka masa abin alkhairi.
Na'am.
Wani kuduri kuke da shi, ko in ce wani shiri kuke da shi na ganin cewa kun saka game da wannan aiki?
Eh to dama ni tun can farko gwamna gaskiya masoyina ne, ina son shi matuƙa, daɗi da ƙari kuma ga wannan aikin. Gaskiya ni a zahirin gaskiya ko bai wannan aikin ba zan zaɓe shi, ko bai wannan aiki ba zan zaɓe shi. Balle ma yanzu daɗi da ƙari ai ya riga ya ƙare komi, kuma babu wani abu wanda zai sauya min ra'ayi tsakani da Allah. Insha Allah na wai cewa ba zan zaɓe shi bai ma yiwuwa.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi wa sallam. Farko assalamu alaikum. Sunana Alhaji Muran Basiru, ciyaman na masu da kayan miya a nan babbar kasuwa Birnin Kebbi, Central Market.
Mai girma ciyaman, gashi mun ziyarci kasuwar 'yan tumatir inda kuka dawo.
Na'am.
Yayin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da damar a gyara muku asalin kasuwar ku, a zamanantar da ita.
Na'am.
Zaman ku nan ya kuka ji? Shin kun fuskanci wani ƙalubale a zaman ku nan?
So alhamdulillah, muna Allah subhanahu wataala godiya. Duk da kayan magana kace mai girma gwamna ya ba da aiki a gyara mana kasuwa. Mai girma gwamna ba da aiki a gina mana kasuwa. Dama kasuwa babu ita. Asalin masu da kayan miya na jihar Kebbi ba su da takamaiman kasuwa wata ke kasuwa su ce ga ta dindindin. Duk inda suka zauna tamfare ne a kai suna ana ta yawo da su dai, har sai da Allah ya muna arzikin samun mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar da Zamsu da Tsaron Gwandu a matsayin gwamna. Sannan ya mutunta masu wannan sana'a, ya yi musu bagire nasu na kasuwa, ya ba da aiki domin a fara gina kasuwa daga farko har ƙarshe kuma a inganta ta, wanda yake gaskiya na tsakanin da Allah muna alfahari da mai girma gwamna. A Najeriya dai wallahi kasuwa masu sayar da kayan miya ba irin kasuwa irin ta jihar Kebbi wadda ake ginawa a yanzu, babu ita, babu ita. Kuma muna Allah godiya, muna mai fatan alheri da fara wannan jagoranci lafiya, Allah sa kare lafiya. Matuƙa muna cikin farin ciki. Nan kuma da muke zaune, tsakani da Allah muna zaman tamfare ne a manjan kasuwa yara muna shine mu zauna domin Gina kasuwar da ake yi, an gama ɗan lokaci, insha Allah rabbi mu koma can. Muna so in tabbatar maka wannan aiki da ake gina masu da kayan miya ba wani yake gina masu da kayan miya. Girma gwamna, ni da nake cewa man ni yabba fayil ɗin da hannuna na wannan aiki, ni nake aikin da hannuna da 'ya'yan kungiyata. Dukkan commitment na ƙungiya, shugabannin wannan ƙungiya suke wa kansu aiki. Idan su yi na ƙwarai, mai girma gwamna ya ba su amana kansu. In suka cutar da kansu kuma, mai girma gwamna ya ba da amana sun cutar da kansu. Ba za a yi kuka da kowa ba, su za su shugabar kansu. Bisa ga haka muka yi tsaye, ne tsaye a ƙarshen jagoranci na da wayannan bayan Allah suke biye masu sai da kayan miya, muka haɗa kanmu, muka yi tsaye, muka shirya aikin na tsakanin da Allah, da duk abin da Allah ya bamu, Allah ya sa mishi albarka, mu inganta aiki. Shine gwada mai girma gwamna mu masoyan shi ne, mu yan uwan shi ne, mu masu sun ci gaba jihar Kebbi ne. Saboda duk yadda mutum ya zo dan jihar Kebbi ce yana son gwamna, yana son gwamna, yana son gwamna, gaskiya ne, amma da wace huska ake son gwamna? Idan ya baka aiki, ka je ka yi aiki tsakaninka da Allah don ka inganta aikin gwamna, ka inganta gwamna, a san Kauran Gwandu ya bada aiki, a san Kaura ke aiki, a san aikin Kaura ne. Dan kai daga nan Kaura ka san Kaura, to ya kamata da an ga aikin Kaura a san aikin Kaura ne. Muna Allah godiya da wannan hikima da mai girma gwamna yayi da nuna mana mutunta da soyayyar Allah ya sa tsakaninmu da shi. Muna son shi, yana son mu, kuma ba mu aiki mu da hannunmu, kuma aikin tsakanin da Allah. In Allah ya so ya yarda, tun da aka fara har yanzu ba mutum guda da ya kawo mana cewa ga inda aka yi kura a wani gyara wanda aka san abin da ya kamata a yi, insha Allah rabbi.
Mai girma ciyaman, kamar yadda aka zamanantar da, ko in ce kamar yadda aka gina wannan kasuwa, kasuwa ce ta zamani, don mun ga irin tsarin da aka yi mata, wanda sai ka zagaye wurare da dama baka samu irin ta.
Insha Allah.
Wani shiri kuke da shi na ganin cewa kun ba wannan wurin kulawa yadda ya kamata?
Da izinin Allah, insha Allah rabbi, kamar yadda ka sani muna alfahari da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru da Karan, idan ya shiga cikin gwamnoni 36 a Najeriya game da Abuja, za ka yi da Kauran Gwandu, da ganin shi kasan Kaura, da ganin mota Kaura kasan mota Kaura ce. To haka duk abin da Kaura ya gina, da gani kasan Kaura ya gina shi. Tsaurace wannan kasuwa, in Allah ya so ya yarda, za mu mamar dakunya. Mai girma gwamna zai alfahari da masu da kayan miya, kuma in Allah ya so da kanshi, in Allah ya yarda, mai girma gwamna zai alfahari da masu da kayan miya. Duk inda ya bada aiki zai ce ai koyi da masu kayan miya, da izinin Allah.
Wani tsari kuke da shi na ganin cewa kun saka mai girma gwamna da mafificin alkhairi game da wannan aiki?
Tsarin da muke da shi game da gwamnatin jihar Kebbi, mai girma gwamna tun azal ya sani mu masu da kayan miya masoyan shi ne, mutanen shi ne, muna tare da shi 100%, kuma ba mu da shawa da rudi ko ganganci ko tuntube ko tallabiya ta abin da ya shafi siyasar jihar Kebbi. Ba abin da Kaura yake so ba. Duk abin da mai girma gwamna ke so shi muke so, duk abin da bai so wallahi ba mu tare da shi 100%. Kuma dukkan masu da kayan miya, maza da mata, lungu da sako, wannan ƙungiya ta zagaya tsakaninta da Allah, ta farkar da mutane tun daga yankan katin zaɓe na kowane yini kake, ka je ka yi tsaye ka yi katin zaɓe. In ma ka zo nan kana bako, kuma mu tsaye maka karon wanda ya kamata ka yanka domin mu ba da gudunmuwar mu kamar da muka saba 100% don ci gaban mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma da ci gaban jihar Kebbi ga ayyukan alheri da yake mutanen jihar Kebbi. Muna Allah subhanahu wataala godiya, Allah shi kara mai lafiya, shi kara mahaifiyar shi lafiya, mu ku shi ba mu lafiya, shi kara ba mu iko haƙuri na zamantakewa da ba juna shawarwari domin ci gaban jihar Kebbi.
Sai masu gari abin faɗa ya samu muje.
Kebbi sabuwa.
Ƙauye da gari, kai fice ɗaki da waje.
Kebbi sabuwa.
Bangon sukari, Kebbi zan ruga a guje.
Kebbi sabuwa.
Faruku ina bashi ne ya ce ko gobe mu zo. Ya kori gizo, ya ce biyo waƙar mu mu zo. In ɗaukar nauyin waƙar duka garka ta yi muka zo. Da abin kirki muka zo, dan faɗar aiki muka zo. Na gwamna Kaura ya fi gizo, amma Kaura gwamnan Kebbi.
Auna muke sake gwamnan Kebbi giwa.
Gwamna na gari, babu zancen alfahari.
Kauran Gwandu.
Harkar sufuri, Nasir ya cika alkawari.
Kauran Gwandu.
Maganar ilimi da lafiya ƙauye da gari.
Kauran Gwandu.
Inganta tsaro da tituna sun ratsa gari.
Kauran Gwandu.
Ya rungumi noma fatattakar yunwa hadari. Mai kashin zaki.
Ƙaura na Kebbi banki shamara.
Ba su mamaki.
Duk ka wuce su sai tashin kura.
Mai abin kirki.
Da sassafe za a je kamun fara.
Hasada taki.
Gonar rago ashe za ta yi saura.
Masu kallon mu, ƙarshen rahoton namu kenan, wanda ni Bello A. Dalijan na kawo muku daga Kauran Gwandu TV a kasuwar 'yan tumatir da ke nan birnin Kebbi, a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yahaya B. Abubakar Ya Ulele.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.